Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri. A yau muna tare da Dr. Alhaji Mahadi Shehu, wanda yake ɗan kasuwa ne a nan jihar Kaduna, kuma za mu iya cewa ɗan raji ne na ganin an aikata abin da yake daidai ne a ƙasa. Alhaji Mahadi, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa salis.
Alhaji Mahadi, bari mu tafi kai tsaye dangane da abubuwa da yake faruwa tsakaninka da gwamnatin jihar Katsina. Duk wanda ya san ka daidai gwargwado ya riga ya san abubuwan da kake ba kana ne don a baka kuɗi ba, daidai gwargwado Allah ya rufa maka asiri. Wannan abubuwa talakan Najeriya ko kuma talakan Arewa abin ya ɗore mishi kai ƙwarai da ainihin gaske. Wayansu ma suka rasa yaya lamarin yake. Yanda kake fitowa kafafen yaɗa labarai kana bari mu yi amfani da wannan kalman, kana tona ma ainihin gwamnatin jihar Katsina asiri dangane da almundahana da ainihin kuɗaɗe da suke ainihin yin amfani da su ba ta hanyar da ya dace ba, kuma kana gaya ma mutane cewa wayannan kuɗaɗe fa na talakawa ne, kuma dan talakawan ka fito kana gaya musu ayyuka aikace aikacen da ya kamata gwamnatin ta yi ba su take yi ba, amma tana kwashe kuɗaɗen su don yin wayansu abubuwa na ƙashin kanta, ba ainihin abin da zai amfani a talaka ba. Kamar yadda nake fiɗa daidai gwargwado Allah ya rufa maka asiri, menene ya ja ra'ayinka har kake irin wayannan abubuwa ne a kafin yaɗa labarai?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gyaran da zan yi shine, wallahi ba tonan asiri ba ne nake, kuma ba tonan sililim nake ba. Abinda nake yi shine gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, billahi ban da wani tunanin matsayin siyasa har in mutu. Kuma na sha ga mutane cewa rada duk zuciyata ta raya mani Mahadi ka nemi wani matsayi na siyasa, ina son Allah ya kashe ni a wannan rana. Eh, wannan shine gaskiyar magana har abada.
Dan a gyara.
Eh, har abada. Na biyu kuma, babu wani wanda ya isa ya sa ni ko ya hana ni yin abin nan. Ban da wani shafaffe da mai, kun ban da wani gwani, ban da shi. Na biyu kenan. Na uku, ban da kuma kwaɗayin biyan abin nan ya ja man wani amfani. In kuma akwai wanda ke da wata hujja ce akwai wanda ke sa ni, ina nan ina jira, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ka kawo hujja ka tabbatatta ta yankan wuƙa cewa lalle wani shi ke sa hadiyin abin nan. Har yanzu dai ba a kawo ba. Na huɗu, duk abin da yake ba daidai ba, wanda ya sa ma ka'ida ya sa ma doka, wajibi ne ko kowa bai magana ba wasu su yi magana. Duk lokacin da aka farka abubuwan da ba daidai ba na yaudara, na ƙarya, na cuta, na ha'inci, na sama da faɗi suna faruwa, kowa ya shiru, to insha Allah sai ruwan ya ci kowa. Radda ruwa zai ci kowa bai sauƙaƙa ma babba da ƙarami dan bidin da ƙauye. Shi yasa ake gudun fitina.
Daga shafi kowa da kowa.
Shafi kowa da kowa. Sannan je ka a ƙaddara ba shari'a suke ba, a ƙaddara ba shari'a suke yi ba. To demokradiyya ake yi. Tsarin mulki ya kawo su. Ita demokradiyya daga ran da ka zo ka ce wane e ba ni ƙuri'a aka baka ka hau kujera, to kamar ka ɗauko fayil ɗinka ne fa ka ce mutane ga fayil ɗina ku duba na kawo muku. Ita ce siyasa. Saboda me? Babu abin da za ka yi wanda ba za a sa ido ba, ba za a yi sharhi a kansa ba. In ba ka son a yi sharhi ko a sa ido ko a ma tambaya mara daɗi, to dan Allah kar ka zo fagen siyasa, ba taka bace ba.
Wato in kana da ɓoyayyen lamari kar ma ka shigo siyasa.
Siya ko bayyananne ne a siyasa abin ta gada, wani ya kalle ka kai kana ganin ka kura a daka, ka yi hanya mai kyau, wani ya ce maka ba hanyar ba ta yi ba, hanyar ma ta yi tsada, hanya ba ita bace bukatun mu, kuma kana ji kana gani kuma ka haɗiye. Abin da ta gada shine ka zo ka ɗebi kuɗin mutane, ka zo a matsayinka na gwamna. Misali gwamnan Katsina Aminu Bello Masari, lokacin da ake siyasa ta da da ta yanzu an sha bamban. In ka je WTC, kan WTC ya sayi gidajen makwabta, ya bigi ya gina manyan-manyan gidaje. Sannan ya ce wai talaka ko kuma ɗan Katsina irin Mahadi ba zai tambaye shi ba, Masari ina ka samu kuɗin nan? Na tambaya Masari, Yi ma mutane bayani, sai da ka zama gwamna ka sai gidajen makwabta ka bige ka gina. Siyasa ce ta ban wannan dama.
A matsayinka na Najeriya dama kana da dama.
Yanci ne nake da shi. Sannan addini na ma ya ban wannan damar. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo yana adiresin din mutane, cikin mutane ya tashi ya ce a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza. Wani ya tashi ya ce mashi wallahi ba za mu yi maka da'a ba, sai ka gaya mana mun ganka da sabuwar riga, ina ka samu kuɗi a matsayin ka na khalifa, kuɗin mu ne ka ɗiba na treasury. Kawai sai ya zauna ya ce masa Abdullahi bin Umar ɗansa tashi yi masa bayani. Ɗansa ya tashi ya ce masa lalle daga cikin ganimar da aka bayar ta yaƙi an ba babana yadi, an ban yadi, yadi na ba zai ishe ni ba in riga, yadin babana ba zai ishe, sun ɗauke nawa da bashi ya ɗinka. Wannan tashi ya ce lalle zai maka da'a, ka isa ai ma da'a. Aka wuce.
Tunda ya musu bayani.
Duk matsayin Masari bai kai matsayin sahabi ba ko tabi'i na kowa baya bakin komai, iya kashi musulmi na wannan zamanin. Ko kuma a farka 'yan makaranta suna zaune a ƙasa, kishi 75 na duk wani ɗan makaranta a ƙasa yake zaune a Katsina, ko ka gan shi ko ka ganta da darduma ko da block ko da benci ko a ƙasa. Ina da hotunan makarantu fiye da 200 wa'anda ƙasa ake zaune. A irin wannan lokacin ya ɗauki miliyan 500 ya ba da aka tafi Lagos, ya ba da kwangila wai a je a gyara guest house na gwamna a Lagos. Miliyan 500.
To ko dan ya ji daɗin yi ma al'ummar shi aiki.
Wace al'umma gidan da sai a shekara ba a je ba? Sannan ya sake ɗaukar miliyan 369 aka je aka gyara gidan Abuja na Katsina. Sannan a cikin irin wannan halin ba taki, ba a biya 'yan gratuity, ba scholarship a kan lokaci, ba hanyoyi a ƙauyuka, babu ruwa, ba magani, asibitoci sun mutu. A ɗauki kuɗi fiye da biliyan 2 a sai ma gwamna motocin da bindiga ba ta hudawa, da mataimakin gwamna, a sai ma kwamishinoni motoci, a sai ma 'yan majalisar motoci, motoci na alatu. Al'amari ne na talakawa na yamma sun yi gabas, masu mulki sun yi ba su fahimci ma buƙatar talaka ba.
Amma Alhaji Mahdi, da zan tambaye ka, duk waɗannan bayanan da ka yi, duk al'umman Katsina ba wanda ya san wannan bayani sai kai?
Sun sani, amma an tsorata su, an firgita su, an talauta su. Shi talauci na hana murya, talauci na sa tsoro.
To.
Daga cikin addu'o'i na musulmi gwamnati shine kai ta musulmi kai ta roƙo, ya Allah ka ba mu kariya daga bala'i na talauci. Sai ya ce mi da yunwa da fatara da kafirci da lalaci da wawanci da ganganci da tsoron ruwa, duk yunwa ke kawo su. Annabi na cewa ku ta neman tsari daga bala'in talauci, saboda mi yana kawo yunwa da talauci da fatara da kafirci da lalaci da wawanci da ganganci da tsoro da ruwa.
Amma akwai masu kuɗi a Katsina za su yi fitowa su yi wannan magana.
In ka diba masu kuɗin da ke yi, kana cikin garin Katsina, akasarin masu kuɗi sun dogara da gwamnati ne. Akasarinsu manna suke da gwamnati, dogara suke da gwamnati. An talauta mutane. Duk wanda ya mallaki miliyan 1 a da a Katsina yanzu albajiri ne.
A yanzu haka.
Ka je in ka shekara ba ga ba Katsina ba, ka je Katsina in ka kalle shi a tsaye za kamar ya je yaƙin basasa ne na shekara 10 ya dawo.
Mai kuɗin Katsina.
Mai kuɗin Katsina. An shiga cikin hali na talauci, kuma da kayi magana su kama ka, su bige ka, su ɗaure ka, su kaka gidan bursuna. Baka da kuɗin ɗaukar lauya, ba mai murya da zai je ya ƙwace ka. Wannan shine halin da ake ciki. Saboda haka ɓanna ce nike gani aka yi, ake yi, ake ci gaba da yi, kuma wallahi ba zan yi shuru ba. In wannan abun shine sanadiyar mutuwata, dama Allah ya ce shi ya haramta ma kansa zalunci, kuma ya haramta zalunci tsakankanin bayansa, kuma akwai tukuici na musamman wanda ke yaƙar zalunci a matsayin jihadi.
Wannan kalma naka da ka ce ba za ka daina ba ko ba za ka yi shiru ba ya harar mu wani abu da ya faru wanda yake duniya ta ganka a kotu lokacin da aka riƙo ka da crutches a hannunka, ba ka ma iya tafiya. Ka dinga kalamai haka, ana ma baka ruwa kana sha. To daga baya kuma kawai sai aka kuma gashi ka koma ɗaki kuma ka ajiye wannan crutches haka kana jan sallah. Wannan abubuwa ya kawo kokonto a zukatan mutane.
Babu wani kokonto. The simple magana is kowa ya san, duk wanda ya san ya san da fararen kaya, kowa ya shi.
Na'am.
Kar ka manta An tsare ni a Abuja. A Abuja wuri uku aka tsare ni daban-daban. An tsare ni a Kaduna, an tsare ni a Katsina, an tsare ni a Kano. Total kwana 45. Ba inda ba su ɗauki hotuna na ba. Saboda ka sun ɗauko hoton da ya masa daidai, sun haɗa da hoton da suke so don su samu biyan bukatarsu. Daɗin abin dai da aka nuno ni ina sallah, ba da kwalbar giya aka gani gaba ba.
Sallah kake.
Saboda ka bana mu'amala da mashayan giya. Ba a gidan mata aka gani ba.
Wato idan na fahimce ka Na.
Aka ji ba a gidan mata aka gani ba, a gani ina wata alfasha ba. Sallah aka same ni ina yi. Alhamdulillah, masha Allah, ko illa. Wasu kuma tarihi gare su na shan giya tun sana samari har suna dattawa. Wasu kuma tarihi gare su na luwaɗi. Wasu kuma tarihi gare su na alaƙa da kawalai da karuwai da 'yan daudu. Wasu kuma tarihi gare su na cin amana daban-daban daban-daban daban, saboda ku kowa ya ɗauki kayansa.
Idan na fahimce ka, talaka na so ya gane wani abu ko kuma mai kallo na so ya gane wani abu guda ɗaya. Kana nufin ba ranar kuɗi kenan aka haɗa wannan, aka yi wannan hoton ba?
Hotuna an sun ɗauki hotuna ya fi 100 nawa. Dama suna da wannan tunanin, I am sure. Cewa wata za mu yi amfani mu ɗauko hoton wuri kaza mu ce wuri kaza ne, hoton wuri kaza mu ce wuri kaza ne. Ai tunanin su kenan. Amma daga ƙarshe mai kallo ba mahaukaci ba ne ba. Wanda ke sanya kaya ɗaya a rayuwarsa gaba ɗaya sama da ƙasa. In ka ɗauko hotunan shi ka sanya ka ce na kaza ne, sai mai hankali ya ce a to ai tunda mutumin nan fararen kaya ke sa gaba ɗaya, ana iya ɗauko hoton shi na wuri kaza a sa wuri kaza, tunda duk inda yake musulmi ne yana sallah. Saboda haka ba ana iya cewa sallar nan a gari kaza ne aka ɗauko ta aka ce gari kaza ne. Wannan shine abin da suka yi.
Wannan abun kana yi ne domin.